علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, wanda yau 5 kenan ga watan 4, watan Rabi'ul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 27 ga watan 9 shekara ta 2024 ko da 25. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin ɗan Fodiyo ko? Allah ya ƙara ɗan Fodiyo albarka, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya masa rahama ya ji kanshi. Wanda insha Allahu ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, wannan muhadara za ta yi magana ne akan manzilatul ilmi wal ulama. Muhadara ce takaitatta, ko ka ce ɗan tsokaci ne akan matsayin ilimi da malamai. Mafi yawa in zan yi wannan magana nakan fara da ɗan jan kunnen matasa, musamman yanzu da aka samu wani ci gaba na mai haƙar rijiya. Wato ci gaban da aka samu ci gaba ne na mai haƙar rijiya. Kullum ƙoƙari ake a nuna wa mutane malamai ba mutanen kirki ba ne, mutane su gamsu cewa malamai sun lalace. Wannan shine daga cikin abin da kullum ake ƙoƙarin gwadawa. Malamai sun me? Sun lalace. Waɗanda suke faɗin wannan magana da yawansu muna ba su uzuri, domin kwangila ce suka ɗauko ta zubar da mutuncin ko da ƙiman malamai. Musamman aka ba da kwangila cewa a tabbatar duk wani malamin addini an zubar da mutuncinsa. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. To, matsayin ilimi da malamai, yanzu ga mu zauna a masallacin nan, kafin ka kalli ilimin addini ka fara kallon ilimin zamani. Babu wanda baya amfana da ilimi a wannan wurin. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu muna zaune an ɗauke wuta, sai aka ɗauko wani abu aka tayar yana ba mu wuta na wucin gadi. Wannan abin da ilimi aka yi shi ko da jahilci? Ashe kullum ilimi ba abun wasa ba ne. Duk al'ummar da ta bari aka batta baya a ilimi, ko mai take da shi sai ta zama baiwa. Saboda mai ilimi shine sarki, wanda ya san hanya shi ya san inda za a bi aje, kuma shi ya san inda za a je. Allah ka gyara zuciyarmu. To, inna lil ilmi wal ulama'i makanatun fid dini la tunkar. Lallai ilimi da malamai da ilimi suna da wani matsayi na musamman a addini wanda ba wanda ya isa ya musun haka. Shine matsayin da la tunkar, ba a iya yin inkari a yi musu. Ilimi yana da matsayi na musamman, malamai suna da matsayi na musamman wanda ba wanda zai iya inkarin wannan in dai cikin addini ne. Idan kana so a daina ganin darajar malamai, to kafin ka fara da malamai ka fara sassabe addinin tukun. Sai an daina ganin daraja addini, to za a daina ganin mutuncin malamai. Amma in dai addini na da mutunci a zuciyarka, to malami ma zai mutunci. An gane magana? Domin shi malami shi ke ba da mai ilimin addini. Illa dai nan gaba in lokaci ya bari za mu ji suwaye malaman, ko ba haka ba? Ya siffofinsu yake, wane dokoki aka ɗora musu su kansu wanda ya kamata su tsare. To kaji, malamai suna da fadlun kabirun la yakadu yuhsar. Malamai suna da falala mai girma wanda ba a iya kirge ta.
Wa inna lil ulama'i qadruhum inda Allah. Malamai suna da matsayinsu na musamman a wurin Allah. Malamai suna da matsayi na musamman a wurin Allah. Wannan matsayi ne da ba mai iya ƙwace musu. Sannan wa manzilatuhum samiya allati anzala Allahu lahum ko anzalahumullahu, da matsayinsu na kolin koli wanda shi Allah ya kai su matsayin. Muna ganewa? Malamai suna da matsayi na musamman wanda Allah da kansa ya ɗauke su, ya ɗauki malaman ya kai su matsayin. Bai shawarce ka ba, bai shawarce ni ba. Shi yasa babu mutumin da zai raɓi ilimi a nan duniya face ya yi daraja. Ko baka zama malami baka zama almajiri, to mutuncinka na musamman ne cikin al'umma. Mutunci za ka yi na gaske saboda ka raɓi me? Ka raɓi ilimi. Iyayenmu muna cewa Allah ya ji kansu da rahama. A tura mu makaranta muna kuka, muna ganin an matsa mana, ga wasu yara suna wasa a layi an ƙyale su, mu kuma iyayenmu sun tura mu makaranta ba sa son mu, ba sa ƙaunan mu. A yau waɗanda aka bari a layi suna wasa sun shiga uku. An lura? Ba addini, ba zamani, ba wani mustaqbal abin nan future mai kyau. Mu ɗin da aka matsa mawa ɗin, wancan ya zama soja, wancan ya zama kaza, ya zama injiniya, wancan yana aiki NNPC, wancan yana aiki Central Bank, wancan yana aiki. Waɗanda aka matsa mawa su ke zama wani abu a rayuwa. Ko ba haka ba? Kuma ka je ka duba, duk mutumin da aka yi fama da shi yana yaro ya yi karatu na addini da na zamani ya ƙi, to zuwa gaba sai ya yi kuka, ko iyayen na da rai ko ba su da rai, amma sai ya yi kuka, kuma sai ya yi muguwan nadama wanda ba ta da amfani. Shi yasa nakan gaya wa yara matasa, idan Allah ya baka uba mai biya ba makaranta, wallahi ka gode wa Allah. A ce uba ya ce je makaranta, ka gode wa Allah. Ai ga iyayen nan muna gani, gari ya waye, uba ya ƙyale 'ya'yansa su ɗau buhu suna yawon bola saboda cin amana haihuwa. Ko? Uba da kansa yana kallon 'ya'yansa sun ɗau buhu suna yawo cikin unguwa. Uwa tana kallon 'ya'yanta haka. Waɗanda ba mu ba ba haka suke ba. Gari ya waye ta tasa ƙeyar ɗanta gaba, sai ta kai shi makaranta, ta damƙa wa malamai. Idan an tashi ta zo ta ɗau abinta. Mu kuma namu suna yawo a titi. Ɗazu muna wani taro na matasa akan matsalar Najeriya. Daga cikin mahalarta taron wani yake bayanin children da suke out of school, yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya sun fi miliyan 30. Yaran da ba sa makaranta. Ai kai ka san ƙarya ake wallahi, da gangan ake yi. Ba a ga damar gyara wannan matsalar ba ne. Ka tambaya 'ya'yan da ba sa zuwa makaranta, akwai 'ya'yan shugaban ƙasa? Eh? Akwai 'ya'yan gwamnoni? Idan ka rantse da Allah shugaban ƙasar yanzu kyauta ya karatu ba za ka yi kafara ba. Hada pocket money ake bashi. Ko ba haka ba? Yau me yasa 'ya'yan wasu ba sa karatu kyauta? Amsa shine saboda shugaban ƙasar azzalumi ne. In kana jin tsoro tashi ka tafi. Ai gaskiya kenan. Azzalumi ne shine kawai. Duk gwamnan da ya wuce shekara 50 kyauta ya karatu, kai 45 kyauta ya karatu. Me yasa yau 'ya'yan jama'a ba sa karatu kyauta? Saboda gwamnan azzalumi ne. Iyakarta kenan kawai. Eh, in za a gyara kawai a yi me? A gyara kawai. Amma gaskiya kenan. Kuma kowane gwamna ne. Babu ƙasar da za ta ƙirƙiri private school, private school ko ina ta ci gaba. Ƙarya ne. Ƙasashen da suka ci gaba, ɗazu ake magana kan Indonesia, ai ƙasar musulmi ce, su ne suke da 0% na children out of school. Ba ɗan da baya zuwa makaranta a Indonesia, sai dai in bai isa zuwan ba. Sun hana. Kuna magana wai yara suna sara suka, suna faɗan daba, ƙarya kuke, ‘ya'yanku na faɗan daba? A'a, Wayannan dama faɗan daban kuke so ku yi, don haka kuka tattale su. Ba ku so su zama wani abin kirki ba ne. Yau idan gwamnati ta ce ba ta son ganin wani yaro a titi, za a sake ganin wani yaro? Shi yasa har abada ni ba zan goyi bayan bara ba. A ce ga yaro yana bara da sunan wai ya zo karatun Qur'ani, ba wannan zamanin ba, ƙarya ne. Waye baban shi? Gashi. To ka kawo yaron ka karatun addini, to madalla. Kaga daidai nan, a buhun shinkafa nan, a na masara can.
Allahu Akbar.
Yaron ka katako ne, dan adam ne, yana ci eh, yana sha eh, to aje kuɗin ruwa, a riƙa sai mai ruwa mai kyau, clean water. Ka sa ko wai sunan ruwan pure water. It's not even clean, talk less of being pure. Ko ba haka ba? Yawwa, haka da yake wadi. Jama'a, muna ganewa? Babu inda musulunci ya ce ka kai ɗanka bara. Shi almajiranci, a je a zauna a koyi karatu, almajiri yana da asali, hanya ce ta koyon karatun Alkur'ani, amma bara ba ta da asali. Kun gane bambanci? Bi ma'ana, in ka kai ɗanka ka biya kuɗi. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, ina da nawa boarding school, amma na ɗau yaro na kuma na kai shi boarding school kuma na biya. Me yasa? Shi a wajen a tagrib, wajen zuwa karatu, ka tashi ka je wani wuri kai karatu, shi ma wani abu ne daban. Akwai experience da yake baka. Jama'a, muna ganewa? Ba a taɓa yin ilimi ba an taɓe. Wato ina misali da wanda za ku gane ne, ilimin da ake samun kuɗi, banda irin namu da ba a samun ko kwabo na addini. A'a, wanda ake samun kuɗin ma mu a baya muke a cikin shi. Ilimin kuɗi wanda in ka yi shi wai ka zama kuɗi. A da mutum ya gama digiri, aiki da pijot da mota suna jiran shi. Ya gama digiri, mota da aiki na jiran shi. Amma yanzu mutum ya yi masters, kuma za ka nemi sana'a ka nema. Allah ya saka wa Pantami da alkhairi. Eh, ya ce a yi sana'a hannu, a samu skills rather than just degrees. Kar ka tara digirori kawai, a'a, a hada da sana'a. Komai gatanka, kowaye babanka, ka iya POP, ka iya plaster, ka iya mason, ka iya wannan, ka iya wancan. Komai gatanka, akwai ɓacin rana. Idan mutuwa ta zo ta wuce da babanka, za ka gane baka da wayo, baka iya komi ba. Yaran yanzu yadda ka san ba basira haka ake yi wasu. Kai, ba wai rashin basira kaɗai ba, hada rashin zuciya. Malamai suna da matsayi a wurin Allah. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku, sai ya ce wa ulil ilmi, da ma'abota ilimi. Su waye? Malamai. Qa'iman bil qisti, suna tsaye da ainihin adalci. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa da ya zo kan wannan aya ya ce fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadlil ilmi. A wannan aya akwai hujja akan falalar ilimi, wa sharafil ulama, da ɗaukakan malamai, wa fadlihim, da falalarsu. Ana ganewa? Ɗaukakan malamai, darajar malamai da falalan malamai. Fa innahu law kana ahadun ashrafu min ulama, da akwai mutumin da ya fi malamai daraja, laqaranahumullahu bismihi wasmi mala'ikatihi, da Allah ya gwama sunan shi da sunan mala'iku. Kun gane magana? Yanzu Allah ya gwama sunansa da sunan mala'iku da sunan malamai a wuri ɗaya. Wannan yana gwada maka innan zai rufu da Allah taimaka ka rufe mana, kawai rufe shi. Wannan zai gwada maka darajar wa? Darajar malamai. Shi ne Malam Imamul Qurtubi ya ce da akwai wani mutum wanda yake ashrafu minal ulama, wanda ya fi malamai daraja, da sai Allah ya kawo sunansa madadin sunan wa? Sunan malaman. Amma sunan wa Allah ya kawo? Sunan malamai. Wato wanda ya fi kowa zama wahalalle a duniya shine wanda Allah ya ɗaga darajar wani ya ce sai ya sauke shi. Ana ganewa? Malamai Allah ya yi musu daraja. Akwai waɗanda suke fitowa da sunan gwagwarmaya, ba su da aiki sai neman zubar da mutuncin malami. Wai gwagwarmaya suke.
Wallahi ba za su yi albarka ba. 'Yan gwagwarmayan nan ba, in dai malamai za su zaga, ba za su yi albarka ba, kuma ba za su ko'ina ba. Mu ɗauka malami ya maka kuskure. Malami tun ba ya auren uwarka ba yake yada addini. Eh, ai da Hausa na yi, kuma na san ka gane. Yaran nan dai da ke zagin malamai, tun ba a yi auren uwayensu ba malaman ke yada addini. Amma yau ya zo ya kafe hoton malami da zargi da ƙarya, wai an ba malamai kuɗi. Lokacin da aka yi siyasar baya, duk wanda ya san ni ya san Muslim Muslim ya yi nan, ni na yi nan. Ban yi Muslim Muslim ba. Duk wanda ya san ni haka, kuma ba ni ɓoye inda na sa gaba, saboda ban yadda da abin da suka zo da shi ba. Amma malaman da suka yi Muslim Muslim ɗin, duk da yadda na yaƙe su, ina nuna musu haka ba daidai ba ne, wallahi a cikinsu akwai da yawa, kaso mafi tsoka dan Allah suka yi, ba kwaban da aka ba su, fahimtar su ce. Saboda wani in ka ce mai musulunci, ko da zai karar da komi na rayuwarsa sai ya yi. To don Allah suka yi, kuma bai dace a zagi wanda ya aiki don Allah ba ya kuskure. Na sha gaya wasu malamai, mun zauna da su, malam baka ganin jihadi ne? Sai ce a ƙarya ce. Malam wallahi jihadi ne, ce wallahi ƙarya ce. Haka muka yi ta yi da malaman, ce ba wani jihadi, saboda ba a shiryo Allah ciki ba. Amma nan gaba za ku gane malam, ko yanzu ba ku gane ba. Tsakanina da su ba cin mutunci. Na ce musu yanzu ba za ku gane ba, amma nan gaba za ku gane ƙarya yake yi. Wanda ko sallar jam'i ba a ganin shi, shi zai zo maka musulunci ta ina? Kafin zaɓe a gwada ma masallacin da yake juma'a. Ƙarya ce kawai, ku ce kuna buga siyasa ne, kuna so ku ci zaɓe, iyakarta kawai. Da haka ka ce mun, sai yadda da kai. Aka zo aka yi wannan ta wuce. Ba shi nake so in kawo mana ba. Malaman da suka goyi bayan Muslim Muslim, shin sun goyi baya ne dan an ba su kuɗi? A'a, ba mamaki akwai wanda aka ba kuɗin, wallahu alam. Amma waɗanda na sani mafiya yawa ba kuɗi aka ba su ba. Jama'a kuna ganewa? Tsabar ra'ayinsu ne kawai, haka suka ga dama. To a ƙa'ida idan ina da wani ra'ayi, ka girmama ra'ayina, ni ma in girmama mai ra'ayinka. Amma bai hana ka saba min in saba maka. Ai ba shine masallaci mu zo mu sallah, ka yi jam'iyyarka in yi tawa, ka yi siyasa ka in yi tawa, ka yi abin da kake so in yi wanda nake so. Me zai sa sai ka zage ni ko sai na zage ka? Me dalili? Ai babu ko? Jama'a kuna fahimta? Malamai suna da daraja ta musamman, amma sai mutum ya kafe hotonsu da sunan gwagwarmaya, ya zazzagi malami, ya masa cin mutuncin da ya ga dama, ya kira shi da sunan da ya ga dama, ya ɓata shi, wai shi ɗan gwagwarmaya ne. A sakarai dai wawan gari tambaɗaɗɗe. Haka ake gwagwarmaya? Ka je ka duba tarihin 'yan gwagwarmaya, ka je ka ga haka suka yi. Ko gwagwarmaya za ka yi, ka kiyaye mutum uku. In faɗa mana su ko in wuce? Ko gwagwarmaya za ka yi, kana so ka zama activist, za ka yi gwagwarmaya, ka kiyaye mutum uku. Ka kiyaye mutuncin malamai, malaman musulunci da malaman kirista. Ai su ma malamai ne ko a nasu gefe ko? Karkaci mutuncinsu. Ɗaya kenan. Na biyu, ka kiyaye mutuncin masu shekaru. Ko da kana so ka faɗi wata magana, in wani mai shekaru ya zo ya faɗi wata magana, kana so ka saba mai, ba sai ka zage shi ba. Kada ka ci mutuncinsa, amma ka saba mai, ka faɗi ra'ayinka, amma kar ka ci mutuncinsa saboda me? Shekarunsa. Biyu kenan ko? Na uku su ne wa? Waɗannan 'yan siyasar da kake gani, waɗannan lalatattun 'yan siyasa, bari faɗi sunan sai da za ku gani. Ba haka muke kallon su ba? Lalatattu. To suna da amfanin da suka yi wa ƙasar, kuma suna da falalar da ba mai iya inkarinta. Yanzu da za su koma gefe su bar ku, ku da kuke ganin ku ne matasan, ba ku iya bullewa sai da me? Suna da wani talent wanda ba ku da shi, suna da wani abu masaniya akan sun san hanya. Kuma ai ba dukansu ba ne na banza. Haka ne? Za a ce duka 'yan siyasa mutanen banza ne? Zai yiwu? Idan kai sabon ɗan siyasa ne, yanzu ka fara, wanda yake yi shekaran jiya da jiya, Ko magana za ka yi sai ka ce to duk da dai wane ya ce kaza, amma ni na saba masa, ni kuma ga nawa ra'ayi. Ai kaga ba zagi ba ci mutunci. Amma shekara ka 25 ka fito ka duba ɗan shekara 70 ka kwance mai zani a kasuwa ka ci mutuncinsa, da wuya ka kai labari. Yanzu haka ake ciki ko? Allah ya gyara zuciyarmu. Maganar ba daɗi, amma gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Ya ishi malaman addini daraja da yanda Allah ta'ala ya ɗaga daraja su tsakanin bayi. Da Allah ya ce zai ware masu tsoron shi, sai ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama. Kadai masu tsoron Allah cikin bayi su ne malamai. Ko dai kai baka gane ba, ko magana Allah ba haka take ba, wane ne kake gani? Eh? Kai mai sukan malamai, mun baka uzuri baka gane ba ne. Idan wannan matsayin bai maka ba, to magana Allah ba daidai ba ne, zo ka gyara. Amma Allah ya ce inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Lalle kadai masu tsoron Allah cikin bayinsa su ne wa? Su ne malamai. Eh, shi yasa Allah ta'ala ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah zai ɗaga darajar masu imanin cikinku, sai ya ce wallazina utul ilma, da wanda Allah ya ba su ilimi darajat, Allah zai ɗaga darajar su mataki mataki. Yanzu akwai malamin da in ya zo nan gaba ɗaya za mu miƙe, ko ba haka ba ne? Saboda Allah ya ɗaga darajar su akan tamu. Da mutane sun taru kowa da darajar da Allah ya masa, to babu waɗanda suka fi daraja cikin al'umma irin wa? Irin malamai. Hadisin Abi Umama al-Bahili, Allah ya ƙara masa yadda, manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna Allah wa mala'ikatahu la yusalluna ala muallimin nas alkhaira. Allah da mala'ikunsa suna yi wa mai neman ilimi salati. Idan kai ɗalibi ne ka ɗebi ahalari da ishimawi ka nufi masallaci don ka koyo ilimi, da Allah da mala'ikunsa sai su riƙa maka salati. An gane karatu? Yanzu in ba mai neman ilimi ba, wa ya samu wannan? To yanzu wanda ke neman ilimi, Allah da mala'iku na masa salati, ina ga wanda yake ba da ilimin? Kun fahimci matsalar? Wanda yake koya wa mutane alkhairi, kaga malamin da yake zama a masallaci yana koya wa yara qul huwallahu ahad, yana koya wa yara alhamdulillahi rabbil alamin. Ana fahimta? To matsayinsa a wurin Allah ba kaɗan ba ne. Don haka malamin islamiyya, ustazu, ka gyara niyyar ka kai don Allah, ba ƙaramin mutum ba ne kai a wurin Allah. Ko da mutane suna ganin ka ba kowa ba, ka san shi malamin islamiyya ko neman aure ya je sai a ce wa yarinyan alli za ku ci, karatu zai baki. A haka ake zagi. Wannan abu ne da mun baro shi a baya. Ana ganewa? Yawwa, ba a so a ba mu aure saboda ba mu da aikin yi sai koyar da alkur'ani. Shi kuma ba aiki ba ne, kuma gaskiya ne a ƙasa Hausa dai ba aiki ba ne. Dan babu wanda ya rena malamin addini irin Bahaushe, Hausa Fulani. Ato zan fasa faɗin gaskiya ne? Ba a ciki na taso ba, ban san halinmu ba ne. Wayanda suka fi girmama malami da limami su ne Yarbawa, duk da kake ganin rauninsu a addini. Wani malami limami cikin Yarbawa ya rayu, da shi da matansa huɗu da 'ya'yansa. Waɗannan mutanen su suka ɗauke shi, Bahaushe ne, su suka ɗau nauyin cinsa da shansa da na 'ya'yansa da na matansa duka da makarantar 'ya'yansa. Sai aka yi rashin sa'a bai da lafiya, wata sai a kashe sama da 300,000. Wannan ina magana sama da shekara 15 baya ko 20. Duk watan duniya za a kashe wannan kuɗin a ciwonsa, su ke ɗauka. Kuma saboda yadda yake samu jikinsu, shi ma sai da ya zama ɗan ƙaramin mai kuɗi, har Alhaji ake ce mashi, shi ho malamin. Ana ganewa? Ana tafiya sai Allah ya karɓi ransa, malam ya rasu. Duk abin da ake ci a gidan bai tsaya ba, haka aka ci gaba da ɗaukan nauyin matansa.
Ba a yi wata magana ba sai da aka samu wata 6 suna so su yi zama da su da iyalansa, su ba da rana. Su suka ba da rana, aka zo aka yi zama, suka ce to nan masallaci ne, kuma gidan da kuke ciki gidan masallaci ne, dole za a kawo wani limami da zai ci gaba da yi a madadin malam. Abinda muke so a cikin ku matansa guda 4, kowace ta je garinsu a wuri mafi tsada ta nemi gida, nawa ne za mu biya shi ta shiga. Wannan mutum da aka yi, mutum da na sani aka yi wa haka. Ba a mutunta malami ba, ba a mutunta ilimi ba. Yanzu cikin 'ya'yansa ba za su yi burin su ma su zama liman ba, saboda babansu ya yi liman bai wulaƙanta ba. Amma irin limancinmu, barin baka ɗaya daga ciki ka gane. Ina limami ban wuce shekara 20 ba, 19 20, ni ne liman masallaci, kuma har ya kai ga juma'a. Ba abin da na sa gaba sai karantarwa da zama in ba mutane sallah. Na ba da rayuwa ta gaba ɗaya. Irin imanin nan na dafa ba na yanzu. Sai na fito da safe ban karya ba, ina ganin an jima za a ɗan samu wata hanya ɗan karya, sai a wuce azahar haka, a wuce la'asar haka, sai a yi isha'i ban karya ba. Kuma a GRA ne inda nake ba da sallan ma. Wancan ambasada ne, wancan sanata ne, wancan tsohon gwamna ne, wancan tsohon kaza ne, amma da yunwa suke bari na. An lura? Wallahi haka nake rayuwa. Masallaci kuwa ko a Madina aka gina shi ya kai masallaci. Duk abin da ake so an sa. Ka san mutane in azumi ya zo masallaci na da kuɗi, maimakon a taimaki liman ya sai abinci sai a yi fenti da kuɗin saboda rashin hankali. A to akwai hankali ciki ne? Eh? Allah ya gyara zuciyarmu. Wai ina ne masallaci ya lalace a gyara? Ko ku dubi limamin ku inda ya lalace ku gyara shi. Kuma ya buga buga. Limamin ku a ya mutse. To kaji. Ai malam ina cikin wanda nake ba zan matsa ma wani yaro ya je limanci ba, in zai gwada ya je gwada. Yawwa, amma dai yadda muke ba mu ɗauki limanci aiki ba, ba mu ba ilimi matsayin da ya kamata mu ba shi ba, musamman Hausa Fulani. Na ce Hausa Fulani daga Abuja abin da ya dire can har ya dangana da Nijar bakin boda, haka halin mu yake. Amma su Yarbawa ba haka suke ba. Yawwa, za ka iya ganin liman yana kiɗa yana rawa, da yake dai bid'a ta ɗan shige su, amma suna girmama malamansu. Allah ya sa mu koyo daga wurinsu. Wa aballahu subhanahu taswiyata bainahum wa bainal jahalati bi shari'atihi. Allah ya ƙi ya daidaita tsakanin jahilai da malamai wurin ɗaukar shari'arsa. Da Allah ya tashi ba da tallar shari'arsa sai ya ƙi ba jahilai, sai ba wa malamai. Ana ganewa? Yanzu Allah ya kawo mu wani zamanin da mutum bai da ilimin addini, amma duk matsala addini sai ya sa baki. Ba zan ko kuma ce matsalar ba. Eh? Yanzu misali, ai ƙasar nan wata dambarwa ta taso da wani babban malami Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ko da wasu suke maganganu da sauransu cewa a kama shi a mai kaza a mai kaza. Ni idan wani malami ya fito ya magana bai faye ban haushi ba irin a samu tantirin jahili wanda bai ma san kan me ake magana ba ya tsoma baki. Kuma yadda suke zaton abun ba haka zai faru ba. An gane ai? Ai magana ce ta ilimi. Maganar ilimi, ilimi ke warware ta. Jama'a muna gane wannan? Kuma mutane mu kwantar da hankalinmu. Ni dai a sanin da na yawa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne da Allah ya bashi basira da hankali da hangen nesa, kuma ilimi abin za a warware shi lafiya a gama lafiya. Ana ganewa? Amma ni ban ce maka wani ba, shaidar da zan bayar akan shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, yana ba da kwakwarar shaida a kansa cewa mutum ne dattijo. In aka ce dattijo, wanda in an tashi ana so a yi daidai ko a yi abin da ya kamata, To zai yi haka. Yana da nau'in dattijantaka. Bari in ba mu misali ɗaya. Lokacin da mutanen nan suka zo suna hayaniya, suna ɗaga takarda, da sai gwamna ya ce a je a kama malamin. Ana ganewa? Ya faɗi haka? Sai ya ce ku je ku yi mai, ku rubuto. Kaga sai ya kwantar da hankali, ce ku je ku rubuto ƙorafe-ƙorafen ku a rubuce, saboda ya bi abin cikin mai, cikin natsuwa. Wannan alama ce ta dattijantaka, alama ce da ke gwada dattijo ne. Kuma asali mutum in yana da wani al'amari irin haka, ka kyautata masa zato. Yanzu sai ya yi abin da bai dace ba ne muke iya cewa ya yi abin da bai kyauta ba, amma tun da bai yi ba, ba mu da ikon mu ce bai kyauta ɗin ba. Yanzu ai ba a yanke hukunci ba ko? Kuma ba a ma yi zaman ba ko? To mu bar abin a yadda yake. Muna sa ran gwamna zai yi adalci. Kuma da wannan muke kira ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano, mu muna kyautata maka zato, dattijo ne kai adili. Wannan kadiya ta ilimi ce, muna kyautata wa gwamna zato zai miƙa ta ga malamai masu ilimi, kuma za a duba ta akan ilimi ba bisa jahilci ba, za a duba ta akan adalci ba bisa son zuciya ba, ta yadda za a warware abin lafiya, a zauna mai, a zauna lafiya. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya. So da haka harkar ilimi ta malamai ce. Ana ganewa? Allah ta'ala ya ce qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba suna iya zama ɗaya? Da masu ilimi da marasa ilimi suna iya zama ɗaya? Ba sa taɓa zama ɗaya. To kaji, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Annabi ya ce falalan mai ilimi akan mara ilimi kamar falala ta ce akan ƙaraminku. An gane ai? Yanzu mu taru, ƙaramin cikinmu wanda duk mun fi shi falala. Ana ganewa? Idan aka haɗa falalar shi da ta Annabi, yaya ake gani? Nisan zai haɗu? Nisan ai ba ma misali, in dai ba don ana so a gane ba, ba ma zai misaltu ba ko? To Annabi ya ce falala ilimi ko falalan mai ilimi akan mai yawan ibada amma bai da ilimi, Annabi ya ce kamar falala ta ce akan ƙaramin cikinku. Mun gane wannan ko? Don haka wal ilmu afdalu min al jihad, ilimi ya fi jihadi. Ilimi ya fi me? Ya fi jihadi. Jihadi fa shine tozan musulunci, tsoro ruwan musulunci, amma ilimi na gaba da shi. Lokacin da aka samu irin su Usama bin Laden, aka yi ta rigima da su ko da Amerika, abin da ya cuci su Usama rashin ilimi. Ba malaman addini ba ne, kuma ba su san musulunci ba. Shi Usama ɗan boko ne, injiniya ne, ɗan boko. Ana gane waye? Sai suka ɗauki wrong way, suka ɗauki hanya ta kuskure. Yanzu kuɗin da Usama bin Laden ya kashe a wajen yaƙi da Amerika, kuma yanzu da muke magana da ku me ya cimmawa? Saboda shi gidansu gidan kuɗi ne, multi-billionaire ne. Ya ta sa kuɗin nan ana yaƙai, a sai makami, a yi kaza. Wallahi jama'a, da ya yi investing kuɗin nan a ilimi na addini da na boko, a nan aka zuba, da yanzu ba wannan magana ake ba. A American ma ya kafa makarantu, ya sai manya-manyan santa. Kai a yau ba ba inda ake musulunta a duniya kamar Amerika. Waɗanda ake musulunta hannunsu ɗin nan, da bam suka zo, da bindiga suka zo, da mai suka zo? Ko ba haka ba? Da ya yi amfani. Shi yasa idan kana so ka yi wani abu, ka nemo malami kusa da kai, ka ce mishi ya za a yi. Yaushe ne nake ba ku kissan mutumin da ya zo ya kafa makaranta tana da ɗaruruwan azuzuwa, classes ya fi classes 500. Islamic center ya yi babba, amma ba ɗalibai, ba ɗalibai, ba a zuwa karatu, mutane sun shagaltu da duniya. Sai ya je gidan wani malami ya kai mai ziyara, ya ce wa malamin yana so ya rushe wannan makaranta da masallaci, ya mai da shi wurin kasuwanci tunda mutane sun ƙi amfani da shi. Sai malamin ya ce to yanzu kana gaya min abin da za ka yi ne ko kana son shawara? Sai ce a'a malam, ai na zo wajenka ne don kai ne malami, ina son shawara. Sai ce to in Allah ya hore ma kana da wasu kuɗin banda wannan, ga shawara zan baka. Ka sa a yi sanarwa duk wanda ya zo karatu za a bashi kaza.
Kamar yanzu ka ce duk wanda ya zo makaranta 1,000 ko 2,000. Da aka yi sanarwa, sai da aka rasa inda za a zauna. Mutane suka cika, ba don karatu suka zo ba, don mai suka zo? 2,000 misali nake yi. Sai da aka kai makarantar duk shekara tana producing malamai. Sai a waye gari mutum bai ma son kuɗin, yanzu bai so a bashi. Ya riga ya gane Allah, ya gane girman Allah. Tun yana karɓan kuɗin sai ya zo ya daina karɓa, yana jin kunya a ce a koya mai ilimi kuma a bashi kuɗi, sai ya ji kunya ya daina karɓa. Jama'a, muna fahimta? Ashe kaga lokacin da ire-iren su Usama, ba shi kaɗai ba ne, yadda suke da kuɗi, ba wai abin da suka yi ba abu ba ne mai kyau, don abu ne mai kyau ka yi jihadi, ka yi taimaki musulunci, amma ba shi ne hanyar da ya fi dacewa a irin wancan lokacin ba. Da'awa, jama'a, muna ganewa ko? Yanzu misali Dr. Zakir Naik, ai mun san shi da shi da Usama bin Laden, wa ya fi amfanin musulunci? Za a haɗa? Waye musulunta don kai? Usama bakin jini ya jawo musulunci. Yanzu da za ka je America ko Ingila ka ce gani nan, ni na san Usama bin Laden dan uwana ne kaza, ya za ka gane? Amma Dr. Zakir fa, mutum nawa ya musulunta hannunsa? Malaminsa Ahmad Deedat, mutum nawa ya musulunta hannunsa? Jama'a, ban san ko kun bance ni ba. Ashe wanda ya amfani da ilimi ya fi wanda ya amfani da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfi ake musulunta ko kyakkyawan halinsa? Kyakkyawan hali daga me yake bullowa? Daga ilimi. Jama'a, muna ganewa? A yau ana cewa fastest growing religion a America shine Islam. Suna cewa nan da 2030 musulunci na iya kai 60% a America. Nan da 2030. A American ne fa aka samu musulmi ne ko Ingila ne ya zama shugaban majalisa ne ko duk an yi wannan. Eh? A UK. Jama'a, muna ganewa? Don haka yanzu in ba wannan ka tsaya ka kalla ba, sai ka ɗauka ai su Usama taimakon musulunci suka yi. A'a, abin da suka yi ya cutar da musulunci ta wasu gefe da yawa, amma ya amfani musulunci kaɗan. Jama'a, muna fahimtar wannan? Babban abin da ya kamata a yi investing kuɗin a ina? A wajen koyawa mutane ilimi. Yanzu yau idan Allah ya hore ma kuɗi, sai ka tafi jihar da ba ta da yawan musulmi kamar Enugu ko Anambra da sauransu, kallafta wata Islamic center, duk wanda ya musulunta abinci kyauta, ilimi kyauta, ‘ya'yan shi komi kyauta. Malam, in aka shekara 15 za ka sha mamaki. Ko ba haka ba? Abin da ya kamata mu yi kenan. So ilimi ne yake addini, amma ba a son haka, an fi son a shiga cikin rigingimu a yi ta faɗa. Na karanta wani report, tsakanin 2015 zuwa 2017 gwamnati ta kashe more than 5 trillion a national security, a kan security, sama da tiriliyan 5 a shekara 2. Amma an samu tsaron? Eh? Ba samu ba ko? Da wannan 5 trillion gwamnati ta ba da 1 trillion, an shiga daji ana ma wa'innan mutanen daji masu ta'addanci fulanin nan, ana musu wa'azi, ana gina musu makarantu, ana nuna musu girman Allah, bari za su yi. Abu Zar Gifari, ƙabilarsu tana wani wuri da yake da strategy. Duk wanda zai je kasuwanci duniya sai ya bi Gifara. Gifar ɗin gari ne, ƙabila ce kuma gari ne. Sai suka daina sana'a, duk wanda ya zo kawai sai dai su mai fashi. Da Allah ya taimake su, Abu Zar Gifari ya musulunta a hannun manzan Allah, ya yi karatu, ya san Allah. Gari ne na 'yan fashi. Wata rana annabi yana zaune a Madina, sai dai kawai ya ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, ana takabbara, ƙura na tashi. Ko da aka zo sai annabi ya ga Abu Zar Gifari ne ya musuluntar da kabilarsa gaba ɗaya, sun koma na Allah. Shi fa ba karatu ya ba mai yawa, kaɗan ma ya karatun gaban annabi. Ya musuluntar da kabilarsa Gifar da kuma Aslam, duk ya musuluntar da su. Yau mu kafa makaranta a nan Mabushi. Inyamurai yanzu a nan ƙasar ba masu musulunta kamar Inyamurai. Ka riƙa bin shafinsu, Igbo Muslims ko Islam in Igbo land. Babban abin da muke buƙata, da sun musulunta ɗebo 'ya'yansu a kawo arewa su yi karatu na gaske. Wasu ma mu kai su waje su yi karatu na gaske, mu ɗebe su mu maida su su.
Akwai wani Ibo, Hassan da Husaini ne yan biyu, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. Musulmin ya yi karatu a Egypt, abin nan Sudan. Sudan ya karatu. Wani aboki na Dakta ya ce mun a Sudan shi yake fassara musu larabci. Idan ana son a yi wani abu, a fassara wani abu, inda ya shafi larabci shine the best, shi za a kira. To da ya zo nan sai Allah ya haɗa mu da shi alaƙa. Wallahi in yana larabci shiru nake yi. Hato in baka yi an fi ka iya ba, Qur'ani ma ya tona ma asiri. Allah bai ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim ba? Duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. Yanzu wannan da yake da ɗan karen ilimin nan na gaske, ilimi janu, me yake buƙata na mu support? Mu ce mai ya je ya nemi hekta kaza, mu gina mai santan musulunci, mu ba shi duk abin da yake so, janareto ba mai Kano ba ko kamfanin za mu aji, duk muna da kuɗin da za mu. Haka ne ko? Bai zuwa ko ina sai dai musuluntarwa da da'awa da koyarwa. Ko da ba mu ga natijar ba, nan da shekara 30 sai an wayi gari yankin ya koma yankin musulunci gaba ɗaya. Ire-irensa guda nawa ne? Da haka ilimi shine abin da za ka farauci mutane da shi. Shi yasa babu wanda ya kai malamai daraja. Ko da kai kana so a koya maka zagin malamai da cin mutuncin malamai, malamai mutanen banza ne, malaman nan yanzu ma suna saka wasu manya-manyan riguna. Ƙwarai kuwa, za mu ci gaba da sawa manyan riguna. To kaji, yanzu wannan sadaka aka bani. Akwai gori a sadaka? Wani abun nan ne? 80% na kayan da malamai suke sawa wallahi sadaka ake ba su. Wani ne zai ga yana ƙaunan malamai sai ya ɗauki riga ya ba malami. Ya dace yanzu wannan riga a bani in sayar? Ya kamata ka saka rigan ka je wajen addini, wanda ya baka rigan ya ji daɗi ya ga ka saka, ko ba haka ba? To wani yana baƙin ciki, so yake ga malam bai da riga, ya ga malami a burkuce, shi ba mahaukaci ba, shi ba mai hankali ba. To yanzu zai ji daɗi. Haka ka ga mutum yana jin haushin malamai, duk 'yan iskan duniya fa bai jin haushin su, sai wa? To haka za ka mutu. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka dai manzon mu Annabi Muhammad ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, la yuwaddanna rijalun, wasu mutane za su yi buri, kutilu fi sabilillah, a nan duniya an kashe su a wurin jihadi, ranar lahira sun tashi a matsayi na uku, shine matsayin shahidai, amma za su yi burin an yaba afahumullahu ulama, ina ma da Allah ya tashe su a matsayin malamai. An je lahira, matsayi mafi girma shine matsayin annabawa. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ba annabawa matsayinsu, siddiƙai an ba su nasu, shahidai an ba su nasu, amma idan suka ga yadda ake tarerayen malamai a lahira, za su yi burin ina ma da Allah ya bar matsayin da ya ba su na shahidai ya ba su matsayin malamai. Ba muna gane wannan? Malamai manyan mutane ne, kada ku yarda a haɗa ku faɗa da malamanku. Ba mai son ku da alkhairi kamar malaman addini. Su ba ku sallah, su wa gawa ku sallah, su ɗaura maku aure, su yi muku addu'a. Wai me malamai ba su yi al'umma? A tambaye ka, me kuke wa malamai? Me kuke wa malamai? Eh? Wani ya ce, malam, bari in nuna ma gidan Sudais. Ya ce ka fara ɗauka daga nan, ni ko hada ciro waya. Tafiya ake, tafiya ake. Na ce waya ya ce ai komi ba ba. Gari guda shi yake da abu kaza, shi yake da abu kaza. Malamai na fidda zakka, amma a nan fa, eh, duk malaman da ake zagi wasu yi kuɗi, 'yan motoci ne aka ba su kyauta da 'yan riguna irin haka, a ba su riga, a ba su mota, cikinsu da yunwa. Haka fa abin yake. Sai mu koma gefe muna zagin su, an ba su kuɗi. To an ba su kuɗin, to me zai hana ba su? Aka ba karuwai ko ba ba karuwai ba? Ba a ba 'yan daudu ba? Yanzu don Allah, gwamnatin Musulun Musulun, tsakanin Rara da malamai wa ya fi ƙoƙari a wajen faɗan ai Musulun Musulun? Wallahi malamai sun fi Rara ƙoƙari.
Don malamai suke da ɗalibai, suke da mimbari, amma da Rara da malamai wa ya fi cin musulun musulun? Ina muku ƙarara ne. Wato abin da nake so al'ummar mu ta gane, ba abin da aka yi wa malaman, zagin su kawai ake, ana ɗauka alhakinsu, amma ba a yi masu komi ba. Kuma ka nuna abin da aka yi, nawa gare su malaman? Ni idan ka zo ka ce wai malamai sun yi kuɗi, sai in kalle ka. Su dai ba kamfani ba. Kila malami ɗaya ne kake misali a kai ko biyu, kuma cikin malaman na akwai masu yin sana'a, suna business gari gari. Ba kowane malami ba ne matalauci ko wani matsiyaci kamar da ake so. Wai dole sai malamai sun yi talauci? Ni shine tambayar da nake. Misali, wai a wajen Bahaushe, kamar ideology shi, malinta tana da alaƙa ne da talauci ko ya abin yake ne? Ni abin da ban gane ba kenan. Idan ka karanta littafin da ake ce Safahatun min Sabaril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil, wato ko malaman da suka zauna da talauci sacrifice ne, sun haƙura ne da kasuwanci suka rungumi mai ilimin. Kamar Imamu Malik da abokin karatunsa Imamun Laith. Imamu Malik bai fi Imamun Laith yawan karatu ba, amma shi Imamun Laith dila ne, international businessman ne na sai da mai, ba abin da bai sayarwa, da haka yake da muggan kuɗi a hannunsa, amma ba ya da majalisin koyarwa. Shi kuma Imamu Malik sai ba da karatu amma ba kuɗi. Da rayuwa ta matsewa Imamu Malik, wata rana sai ya daina koyarwa, sai ya ɗauko atamfofi ya ɗora a kai da kafaɗa ya shiga kasuwa. Kawai sai ya wuce ta shagon wancan Imamun Laifi. Gabata malam, ya aka yi? Ce lafiya lau, na ganka haka. Ce eh, abubuwa ne, na dawo kasuwa, dama ni ma ai kasuwancin nai. Sai ce a'a, idan malamai biyu suka ƙi koyarwa suna da laifi a wurin Allah. Ni ban koyar ba, kai baka koyar ba, matsala ce. Ya ce ai bai iya ɗaukan nauyin kansa. Ƙarshe nawa ne ake ci a gidanka a rana? Ya faɗa mashi abin da ya dumbuza ya bashi har ya koma ga Allah, abin bai kare ba. Jama'a muna ganewa? Malami fa in ya zo kasuwa fa shi ma fa akwai kwanya fa. Ku gane wannan? Yawwa, bai yiwa jahili ya iya kasuwanci malami bai iya ba, ba haka abin yake ba. Malamai suna sacrifice ne, suna karantar da mutane. Wani wai ya kawo magana su wai qultu lil faqri aina anta muqimu faqala fi ama'imil fuqaha'i. Wai na tambayi talauci ina ne gidanku, wai gidanmu na cikin rawanin malamai. Yana nufin can na da fa, a ba yanzu ba ne. Wai ina ne gidanku, wai cikin rawanin malamai nan ne gida na tare. A ina kuma ka nuna min kasuwar da ake wa malamai sauƙi. Dan kai malami ne ana sai da shinkafa 2,000 a sai da ma 1,000, dan kai malami ne. A wace kasuwa ce? Akwai? To me yasa wani ma idan ya rena ka nawa ne wannan, sai ce to akara makalla tun da kai ne ba da kaza, sai ya kara ma kuɗi. Ka je wajen inyamuri ka samu sauƙi. Shi kuma ya ce malam tun da kai ne ba da kaza. Ba haka kuke mana ba? A'a, ai za a karatun ba zai daɗi ba. Don haka mutane su daina jin haushin malamai. Allah ya gyara zuciyarmu. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya fi ku gaba ɗaya, annabi ya ce wanda ya tsaya ya koyi karatun alqur'ani ya koyi da shi. Ina ɗan takaitawa ne, na san yanayin lokaci, insha Allah zai riske mu. Wata rana an samu wani a ɗaya daga cikin wato ka ce gwamnoni a ƙarƙashin Umar ɗan Khattabi, wanda ake kiransa Nafi'u Ibnu Abdul Harith. Nafi'u Ibnu Abdul Harith. Shi Nafi'u ɗan Abdul Harith gwamna ne a ƙarƙashin Umar, shi ne gwamnan Makka. An gane magana? Shi gwamna ne a ƙarƙashin Umar. Umar ya fito ran gadi sai ya gamu da gwamnansa, gwamna baya ofis. Sai Umar yake ƙalubalantarsa, me yasa baka ofis a matsayinka na gwamna, me yasa baka jihar ka? Ka inda gwamnonin yanzu ne.
Saboda lalacewa gwamna ya zo Abuja ya sati ko sati 2 kwance jihar ana can ana hallaka al'umma. Ba haka ba ne? Wani ma ya tsallaka ƙasar waje wai ya je duba lafiyar shi, shi mai lafiya. Sauran mutane kuma suna nan 10,000 suna mutuwa saboda maganin 10,000. Ba haka abin yake ba? Kuma mu nan talakawa muna faɗa kansu. Eh, nawa ya fi naka, naka kici kici. Ba haka muke yi ba? Abu haka yake. Yanzu nan gwamna ne ya baro Makka ya taho hanya, Umar ya ce mishi, wa ka bari a inda na aje ka a matsayin gwamna? Ya ce na bar musu Ibnu Abza, wani mutum da ake cewa Ibnu Abza. Sai Umar ya ce waman Ibnu Abza, waye kuma Ibnu Abza wanda ko sanin shi ban yi ba? Ya za ka aje mutumin ma da ko sanin shi ba yi ba? Sai ya ce rajulun minal mawali, wani mutum ne daga cikin baranyi. An san bara ai, bawan da aka yanta shine bara ko? In aka ce baran gidan wane ko bawan da aka yanta. Balarabe yana da wani nau'i na izza, baka isa ka shugabantar mai da ainihin bawa ba, ku zauna lafiya. Sai ya ce wastakalafta alaihim maulan, kuma ka rasa wanda zaka shugabantar masu sai bawa. Sai ce eh, ina da hujja. To me hujja kai? Ce innahu qari'un likitabillah, a wajen Qur'ani dai ya fi su, makarancin Qur'ani ne, wa alimun bil fara'id, kuma ya san ilimin gado. To ni ko ga malami ban nada jahili. An gane karatu? Karatun ya fita? Yanzu kenan ilimi ya kai bawa matsayin gwamna a lokacin da jahilci ya aje mai manya, 'ya'yan manya zube ƙasa. Haka ilimi yake. Eh, al'ilmu ba yarfa'u baitan la imada lahu. Ilimi yana daga gidan da ko katanga bai da shi. Jahilci, in ka bar kanka da jahilci, yana rusa gidan daraja. Wai a ce misali dan kai malami ne ba ka da rai, ɗanka ya zo ya ci gaba kujerarka, a'a. Ɗanka ya yi karatu, a'a. Ina almajirinka? Kai ma ba gada kai ga ubanka ba, almajirinka ya zo dora. Ba ɗanka ba, almajirinka. Duk malaman duniya almajiransu ne ke gadar kujerarsu, ba 'ya'yansu ba. Domin shi ilimi ba ɗan malam ba ne yake so ya karatu. Ana samun 'ya'yan malamai su zama malamai, amma ba a cika samu ba. Me yasa? Karatu zuciya ne. Wanda ya sa zuciya zai yi shi yake karatu. Mun fahimci abin ai. Don haka kada a yi amfani da ɗan wane ne a naɗa mai rawanin baban shi. Ba washe ce wane kama da wane. Jama'a muna ganewa? A haka a Najeriya an cuci ilimi fiye da yadda baka zato. Mafi yawan waɗanda aka naɗa kujerar iyayensu ɓarna suka yi, mafi yawa ɓarna suka yi, ba alheri suka janyo ba. Saboda shi karatu ba ƙarya ba ne, sai ka yi shi. Eh, dan babanka malam, a yau nan duk mun yadda babanka injiniya ne na gine-gine, kai kuma baka yi karatun ba, yana mutuwa sai ka ɗau certificate ɗin shi ka je ka kama aikin gini. Zai yiwu? Addini ake ma haka kenan ko? Ko ba haka ba? So da haka yan uwa, abubuwan sai ainihin mun kiyaye. Ilimi da muke ganin shi ya wuce yadda ake zato. Eh, an tambayi wani malami da ake ce mishi Sa'id ibn Jubair, aka ce ya Aba Abdullah, ma alamatu halakun nas, menene alamun halakan mutane? Jama'a mu ji maganar nan da kyau. Menene alamar da ke nuna mutane za su halaka? Sai ya ce idza halaka ulama'uhum, idan malaman su suka halaka. A wata fassara idan malaman su suka mutu. Kuma annabi ya faɗi irin wannan magana, ya ce mutane za su riƙi wasu jahilai su riƙa ba su fatawa, su ɓace su yi mai su ɓatar. A wata fassara kuma idan malaman su suka halaka, ana nufin idan malamai suka barka hanya. Yanzu bari ba da misali ɗan ƙarami. Ba ana cewa malamai sun tare wurin 'yan siyasa ba? Haka ne? To ya aka yi kuka bar malamanku suka tafi wurin 'yan siyasa? Ko ba haka ba? Ai malamanku ne, su ba ku sallah, su yi wa gawar ku sallah, su koyar da matanku, su koyar da 'ya'yanku, su yi muku kaza. Sai kuka ki ɗaukan nauyinsu, sai Allah ya kawo ɗan siyasa ya ɗauki nauyinsu. Shi ko al'insanu asra man ahsana ilayhi, ɗan adam wato bawa ne a wajen wanda ya kyauta masa. Ana ganewa? Ko kare wajen wa yake zuwa?
Mai taimaka mashi. Bai yiwuwa ku ƙyale malamanku da yunwa ku yi zaton za su yi muku abin da kuke so, bai yiwuwa. Kuma mu Hausa Fulani muna da rauni wajen girmama malamai da ainihin ɗaukar nauyinsu. Hasali ma idan wani alheri ya same su haushi muke ji. Na rasa lalacewar zuciya da ta same mu. A ce wai malaminka a bashi sadakar riga ka ji kamar ka ƙwace, to ƙwace ko je ka yaga rigas. Malami, Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a sai mun gyara a wannan lokacin yanzu. Idan ka hau midiya magana ake yi kadai ta ya za a ci mutuncin malamai. Ka hau midiya ka gani, wani koda zuwa kai a midiya ka ce jama'a assalamu alaikum, bi ma'ana amincin Allah ya tabbata gare ku, Allah ya sa ku aljanna. In ka rubuta wannan a Facebook ana fara comment wani sai ya zage ka saboda bala'in hikidu da jin zafinka. Wa ya ce ka zama malami? Al'umman mu haka take. Allah ya sauwaƙe. So da haka lokacin da aka samu wata rigima zamanin Sayyidina Ali, aka fara samun 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsi ne. A to ba sunansu ba ne? Ai sunansu ne. Ai yara ne nan ba su san 'yan tatsi ne ba. Duk wanda ya shekara 45 nan ya san sharrin da mai tatsi ne kawo. In dai ka shekara 45, mai tatsi ne in banda Allah ya taimake mu aka farga da wuri, da mai tatsi ne ya halakar da ƙasar nan. Juyin mulkin Gideon Oka lokacin Babangida ko? To juyin mulki ne da ya zo da haɗari wanda aka tsoma ƙabilanci cikinsa, shi ya sa ma juyin mulkin mai nasara ba ko? Wallahi bai kai haɗarin 'yan ƙalaƙatu ba. Wallahi jama'a. Domin shi matsala ce tsakanin sojojin, yasu yasu za su iya magance ta. Amma lokacin mai tatsi ne matsala ce da ta shafi gari, aka kashe mutane adadi mai yawa. Wannan muna yara aka yi. Tashin hankalin da aka gani ba kaɗan ba ne. Don haka suna cikin aƙidu masu haɗari. To zamanin Aliyu ɗan Abi Talib, mutanensa aka samu mutane kamar mutum 20,000 suka yi masa tawaye. Ana ganewa? Kamar mutum 20,000. Sai aka ce a yaƙe su sai sun dawo hanya. Yanzu idan kuka je kashe mutum 20,000, nawa za su kashe a cikin ku kafin ku kashe su? Kuna da bindiga, suna da bindiga. Abinda wasu ba sa ganewa kenan. Idan aka ce a yi sulhu da ɓarayin dajin nan, sai wani ya ce a gama da su. Abinda yake tsammanin kamar yadda yake sa maganin sauro ko maganin kuɗin cizo ko maganin ƙwari, haka zai je ya sa. Abinda yake zato. Shekara 13 bana fa ba kawo ƙarshen abin ba. Soja nawa aka kai aka kashe su? Soja nawa? Daga farkon Boko Haram zuwa yau, akwai lokacin da nake karanta report, sojoji kawai an rasa sama da 10,000. Sama da 10,000, ƙaramin magana ce? So duk wanda yake da makami a hannu za ko? To yanzu mutum 20,000 sun yi tawaye, aka ce a kashe su. To in an je kashe su, misali mu ɗauka ma a rasa 10,000, an kashe 20,000. Da musulmai ne fa ana sallah tare, an kashe 20,000, nan kuma an kashe 10, yanzu an rasa musulmi nawa gaba ɗaya? 30,000. To yanzu akwai wata hanya da za a magance, sai aka ce a yi applying ilimi. Ana ganewa? A yi amfani da me? Ilimi. Yawwa, waccan hanya ce last option kenan. Sai aka ce to Abdullahi dan Abbas ya ce a bani izini in tattauna da su, domin shi Abdullahi dan Abbas shine mafi sanin ma'ana Alkur'ani. Aka ba shi dama, ya je ya ce ku faɗi kokenku da kuke da shi akan sirikin manzon Allah Aliyu dan Abi Talib. Na farko suka ce hukumun rijal fi dinillah, ya yadda da hukuncin mutane, ana rigima shi da Muawiya, ya yadda an saka wanda suka shiga tsakiya suka yi sulhu. To tun da ya yadda da hukuncin mutane bayan ga na Allah, mu a wurinmu ya kafurta. Irin da ɗabi'a 'yan tatsi ne. Sannan daga ciki ko ƙatala Aisha ta wa Muawiya, Aliyu ya yaƙi Aisha matar manzon Allah da Muawiya, ya yi nasara a kansu, bai kamo Aisha a matsayin baiwa ba.
Na uku, ya cire wa kansa laƙabin Amirul Muminina. A cikin sulhun an ce sai ka yadda kai ba Amirul Muminina ba ne, ya kuma ce ya yadda shi ba Amirul Muminina ba ne, dan dai a samu mai sulhu, kuma Amirul Muminina ne. Abdullahi dan Abbas ya ce banda wannan complaint, banda wannan korafi guda uku, kuna da wani? Suka ce a'a, wannan ne korafinmu guda nawa? Guda uku. Sai ce to na ɗaya da kuka ce ya yadda da hukuncin mutum ko mutane, ai Allah ya ce ya yi wallazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, ya ku masu imani kada ku kashe farauta lokacin da kuke harama, kun daura harama ta aikin haji, kar ku kashe farauta, kar ka kashe gada, ai an gane ai, ko zomo da sauransu. Sai Allah ya ce wanda ya kashe abin farauta a samu wasu mutane a zaunar da shi su mai hukunci. An gane ai, bi ma'ana tun da ka kashe gada ka ba da tunkiya, ai gada ta yi kama da tunkiya ko? Misali ne saboda lokaci ina dunkulewa ne. Yanzu kaga Allah da kansa ya yarda da hukuncin wa mutane. Allah ya ce ya hukumu bihi zawa adilin minkum. Sai ya tambaye su ya ce ina haɗa ku da Allah, hukuncin mutane akan zomo ko akan gada shi ya fi a yi koko wajen tsare jinin mutane? Sai suka ce wajen tsare jinin mutane. Sai ce to kun ga wannan matsala mun fita a cikinta. Kenan a iya yi tunda aka yi don kare mutuncin zomo aka yarda da hukuncin mutane, to ina ga kare mutunci da ran musulmi. An gane magana? Sai ya amfani da wannan aya sai ya kwantar da su. Da makami ya amfani ko da ilimi? Wannan shine aikin malami. Shine aikin wa? Malami. Na biyu, ya kawo musu cewa Aliyu ya yi yaƙi bai kama bayi ba, suka ce eh. Sai ce to cikin waɗanda za a kama hada Aisha matan manzon Allah, dan tana wancan ɓangaren da aka yi nasara kansu. Da Allah zan tambaye ku, Aisha uwar muminai ce ko ba uwar muminai ba? Suka ce uwar muminai. Allah bai ce wa azwajuhu ummahatihim ba? Uwayen annabi, wato matan annabi uwayen muminai ne? Matan annabi ko uwayen muminai? Allah bai ce haka ba? Allah ya ce haka. Sai ya ce musu yanzu ku za ku iya kama uwarku ku je ku kai ta kasuwa ku sayar a matsayin baiwa, kuma matar annabi ce? In kun ce eh to kun kafirta dan matar annabi ce. Suka ce a'a. Sai ce to shi yasa Aliyu bai yi ba. Yanzu da me aka yi aiki yana aka warware matsalar? Ilimi. Sai na uku, cewa ya cire wa kansa laƙabi, laƙabi kawai na ranka ya daɗe amirul mumini, suka ce eh. Sai ce to ba shi ya fara ba. Lokacin da aka yi sulhul hudaybiya aka ce wannan shine alƙawarin da Muhammadu Rasulullah ya yi da Qurayshawa, suka ce a'a, sai dai a cire Muhammadu Rasulullah, abin da muka sanka Muhammadu dan Abdullahi, da mun yadda kai annabi ne ya da mu yaƙe ka, mu a wurin mu fa kai ba annabi ba ne. Annabi ya ce Aliyu share, Aliyu ya ce a'a ya Rasulullah, ni ban iya share Rasulullah. Annabi ya ce a nuna mai daidai gurin, annabi ya share da kansa, da kansa ya share, ya ce wa ana Rasulullahi wa in kazzabuni, wallahi ni manzan Allah ne, Allah ya aiko ni, ko da sun karyata ni dai wannan bai cire ni daga annabin ba. To nan ma shi ma Aliyu sai ya koyi da annabi, ko da an cire mai lakabin Amirul Muminina, to Amirul Muminina ne ko da dai ba a yadda ba. Yanzu da me aka yi aiki aka warware wannan matsala? Da ilimi. Jama'a, al'umma ba za ta gushe ba tana cikin alheri matuƙa Allah ya bata malamai masu faɗakar da ita. Shi yasa aka yi amfani da wata dama aka zubar da mutuncin sarakuna. Mafi yawan sarakuna suna da kurakurai, amma zalunta su aka yi. Da turawa suka zo suka ga sarakunan arewa sarakuna ne na musulunci wanda musulunci ya kafa. Dan musan da turawa suka zo sun same mu da civilization. Muna da alkali, muna da hakimi, muna da masarauta, muna da kotu, muna da yari, gidan yari kenan prison, muna da system na rayuwa, ba ma buƙatar komi, muna tafiya kan Ƙur'ani da sunna. A wajen sana'a muna da makera, muna da matata, muna da majema, muna da mahauta, muna da duk muna da su, ko ba haka ba? Marina da sauransu. So sun same mu da civilization bayan da suka samu inyamurai tsirara ba, inyamurai su tsirara aka same su ba kaciya, amma mu fa an same mu da tsari, muna aure, muna da komi na tsari, muna da system of education.
Amma tun da suna da interest na rusa musulunci, duk da haka suka yaƙe mu. Sai suka ga cewa wuri mafi ƙarfi shine sarauta. Sai suka cire sarauta daga cikin wanda aka samu, jikan ɗan Fodiyo, Sarki Attahiru. Aka ce ya yi surrender, ya ce a'a, ba mu gaji surrender ba, shahada muka gada, ba ma surrender. Aka buga yaƙi. To su ta kubba gare su, wancan bindiga, aka ci Sarki Attahiru da yaƙi. Ya hijira ya wuraren Gombe da almajiransa. Ba a bar shi ba saboda kada ya je ya tattara ƙarfinsa ya sake dawowa. Turawan nan suka bi shi suka kashe su, shi da almajiransa wajen su tara. Yanzu haka kabarinsa yana Gombe. Jama'a, muna gane wannan? Me nake so in kawo mana? Da ƙarfin tsiya aka rusa masarauta. Sai Turawa suka ɗebo waɗanda suka yi wa tarbiyya, suka lalata ƙwaƙwalansu, sai suka zuba su. An lura da abun? Sai suka mai da su a constitution gara kansila da sarki. A constitution na Najeriya, sarkinku za ku yi ta zagin sarki, kuna zaluntarsa. Babu abin da sarki zai iya yi. Ceremonial ne sarki, ceremonial ne. Ya ke cewa buki ne kawai. Misali, idan gwamna zai yi buki, yana buƙatar wani gefen shi da tuntume mai rawani, sai a kawo sarki a aji. An lura? Shi kuma ya dan zauna nan, shugaban kaza, dan dai a ce His Royal Highness. Ba haka ake yi ba? Wannan His Royal Highness ƙarya ce, bai da wani highness, ƙasa yake. Kansila da sa hannunsa ne sarki zai iya fita. Ka je ka duba constitution, sarki bai da mutunci ko na sisin kwabo, ordinary citizen ne kawai. Haka suka wulaƙanta sarauta. To yanzu an gama zubar da mutuncin sarakuna, an haɗa an faɗa da su, muna ta zagin su ba da haƙƙi ba. Ba abin da za su yau sarki in ya buɗe baki a jiharsa. Zan mana misali da Sarki Sanusi na Kano a babin lalura. A yanzu dai ba a da sarkin da ake ga a zahiri yana da ilimin addini kamar sa, tunda zai iya huɗu ba, zai iya karanta littafi, zai iya wa'azi. Akalla dai muna ganin a zahiri ya ɗaran masauran, yana da ilimin addini. Sannan a ilimin zamanin ai kun san wane ne shi. Sarki Sanusi in ya ga an yi ba daidai ba zai yi magana. Sai aka ce ya cika magana, a yi mai bi ma'ana ko dai ka zama kurma, ka zauna a ɗaki kullum wasu ƙatta na maka haka, an lura, ko kuma a cire ka, sai ka zaɓi wanda kake so. To wanda ya yadda ya faɗa kan matsala al'ummarsa za a yi waje da shi. Wanda ya yadda ya shiru, abu ya rima sha mai za a yi da shi. Shi yasa ni nake cewa ko da ni misali ɗan sarauta ne, wallahi garan fita daga cikin wannan harkar, dan ba ta da wani mutuncin da ya rage mata, ba a ganin darajarta, ba ta da wani daraja. Yadda ka san tsumma haka za a cire sarki yau, gobe a sa wani, shi ma a cire wannan a sa wani. Akwai daraja kuma? Haka aka mai da abu. To yanzu an gama da sarakuna. Waye wani kuma ɓangare ne yake da mutuncin da al'umma ke saurare? Malamai. Ko ba haka ba? Malamai. Malamai ba su tsoron Allah, suna sa manya-manyan riguna, ba su tsoron Allah, suna hawa manya-manyan motoci. Abu mafi girma a zamanin manzon Allah shine taguwa, raƙumi. Annabi yana hawa raƙumi, annabi yana hawa jaki, annabi yana hawa doki. Da zamanin annabi akwai mota, da annabi ya hau mota. Amma yanzu wai mutane na zargin malami don ya hau mota. Saboda kai malami ne, kana da imani, abin da mutane suke so, mabiyanka fa, mamunka da kake ba sallah, suna so ka je ka sayo jaki a ƙauye, ka hau jaki cikin Abuja kana yawo, kuma su ce ma mahaukaci. Haka suke so, haka suke so. Ana ganewa? Na san malamin da aka bashi mota ta kai miliyan 40, wani ɗan kasuwa ya bashi. Ya roƙi mutumin cewa in ya yarda da Allah ya haƙuri ya sai da motan ya sai ƙarama. Na farko dai bai da kuɗin maintenance, na biyu kuma yanda za a riƙa kallon abu. Mutum ya ce ba komi, ya sai da motan ya sai ƙarama, ya ɗan samu na abinci. Saboda fitina na al'umma, kyauta ba aka bashi. Wasu irin al'umma ne da ba su ƙaunar malamansu. Ba za ku gushe ba kuna cikin alkhairi matuƙa kuna da malamai da ke faɗakar da ku. Malami ya tsaya cikin dare ya sallah, ya roƙi Allah a zauna lafiya, kai kuma kana gefe kana zagin shi. Gwamna a jiha ya rabar da kujera 500, An ba karuwai guda 100, an ba 'yan daudu guda 100, an ba 'yan siyasa guda 100, an ba 'yan kaza. Malamai a ba su guda 10, sai al'umma ta dawo tana zagin malamai kan kujera guda 10. Alhali shi malami in ya je more shi ma ake yi. Ka je wajen aikin hajjin ka gani. Bana mun je aikin hajji, ranar da aka bar abin nan Muzdalifa za a tafi magana jifa, saboda yanayin zafi da suke hasashen za a yi gobe, aka ce kowa ya je ya jifan nan da asuba ya dawo ya shige kafin rana ta fito. Wannan doka ne daga hukuma. A ran nan sai da muryata ta shaƙi. Na samu kaina a wani wuri da na tadda larabawan, mota ce gwamnati ta bayar kyauta a riƙa ɗaukan mutane ana kai su. Akwai motar da maza za su shiga, in shiga in tsaya a motar ce kai kowa ya fito, yaya in ce duk ku fito ƙasa. In sun ƙin ce direban ya fito ba su, in sun sauko in zuba mata, saboda bai yiwuwa muna ƙatta za mu iya tafiya mata su tafi a ƙasa mu mu tafi a me a mota. Ni ina ɓangaren jihar Kebbi ne, na gama loda 'yan jihata, 'yan Kaduna suka zo, mu ma da Allah taimaka samu, 'yan Abuja suka zo, 'yan Barna suka zo, na fi awa 3 a wurin. Ba ko gwamnati ta ɗauke na aiki ba, volunteer ne kawai. Hakanan waɗanda za a tafi da su wurin wancan jifan, in ka samu kanka kana almajiri, aiki za ka yi ta yi har a je a dawo. Shin zuwan mai ilimi ya fi cancanta aikin haji ko zuwan 'yan daudu? Saboda Allah, wai ana jin haushin a ce malami ya je aikin haji. Kuma duk wanda ta murɗe mashi sai ya zo da Allah gabata malam ya za a yi. Kuma an jima in yaga kana cin abinci sai ya leƙa ya ga abincin da nama, inda nama ka shiga uku. Saboda bala'i. Wai mutane abinda kuke ɗauka an ce ku ku ci nama ne mu kan mu ci? Ko an ce ku sa riga mu kan mu sa? Kai fa Allah bai halicce mu don mu sha wahala ba. Ba haka karatun yake ba wallahi. Tsabagen ƙiyayya ce. Ƙiyayya. To Allah ya taimaki malaman yanzu suna neman kuɗi. Ana gane waye? Yanzu kamar na Abuja, mafi yawan limamai daga lecturers sai manyan 'yan kasuwa suna sana'arsu. Yawwa, ka sai mota ya sai mota, ka sai gida ya sai gida, ka yi aure yi. Kun rena mutane, in an samu gurguwa sai a ce wai wannan wai ta malamai ce. Wannan duka rena addini ne da rena mutane. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga ƙarshe na san lokaci yayi, kowa yana son ya tafi gida. Yahaya dan Mu'az ya ce al'ulama'u malamai arhamu bi ummati Muhammadin, su suka fi tausayin al'umma min aba'ihim wa ummahatihim, fiye da iyayensu da uwayensu maza da mata. Ba wanda ya kai malamai tausayin al'umma. Duk yadda za a yi malamai su nema muku sauƙi sai sun yi. Ana ganewa? Hukuma ta ce gobe za a yi zafi zai kai abin nan 50 na zafin rana. Ni ban ma taɓa jin wannan ba. Eh, zai kai 50. Hukuma ta ce to tun da lafiyar mutane ake karewa, da wannan zafin da za a yi gobe an hana kowa fitowa, kada wanda ya fito. Ranar Arafa kuma kada wanda ya fito in dai ba inuwa yake, kowa ya zauna inda yake a inuwa. An hana, suka hana fitowa. To ka san mu baƙaƙen fata fa a sai a hankali. An fahimta? Akwai wani wanda nake son gani ya ce min ga yanan ya zo kusa da to tanti na iri ɗaya dubbai. Ya yi ta kira na ina kiran shi, fitowar da na ina waya da shi, aiko suka yi wa kaina da gudu, hajji hajji suka yi ta yi, ga su da wa'azi, haramu alai haramu alai. Aka ɗauko ƙanƙara wata leda leda aka zuba mu, aka yi wa ana tausayi na, aka ɗauko lema aka bani. Ni ban ma san suna yi ba, ai baki ya saba da wahala, ko ba haka ba? Su tausayi suke ji saboda hukumar su tsayawa take tsayin daka dan kada al'umma su shiga uku, kada a shiga wahala. Da haka ya jama'a mu gaya kanmu gaskiya, malamai mutane ne kamar kowa, ba annabawa ba ne. Shi annabin Allah, Allah baya bari ya yi kuskure bare a faɗa. Amma wanda ba annabi ba sai ya faɗa cikin kuskure. Kowaye, ko da sayyidina Abubakar ne, ko da Sayyidina Umar ne, ko da sayyidina Uthmanu ne, ba wanda bai faɗa kure. Wanda ba sa kure su ne annabawa.
Dalili, Allah ya tsare su, shine ma'anar isma. Allah bai bari masu yi. Amma in kuka ci gaba da ɗaukan malamanku a matsayin ma'asumai, ba za ku taɓa yi wa malamai adalci ba. Wai malamai sun lalace. Wannan kalma tana ban mamaki. Dama cewa kai wasu ko? Malamin da ya zama cikin 'yan siyasa ya zama yana da kurakurai ya fi alheri akan wanda ya zama boka. Kaga boka a unguwa yana halakar da mutane, yana raba su da imani, ba mai zagin sa. Amma ana zagin malamin da ke koyar da tauhidi. Malamin da kuka bari da yunwa ya je bara wurin 'yan siyasa. Ku kuka bashi da yunwa, ba malamin ku ba ne? Eh? Ko ba haka ba? Akwai malamin da yana wa'azi ba a haife ni ba, amma a Najeriya za a kafe hotonsa a zage shi. Ni ba a haife ni ba, bare in yi karatu, bare in koyar, na samai ne a cikin aikin. Amma sai ka ga ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 20, ɗan bana bakwai, ɗan shekarun baya aka yi auren uwarshi, amma wai shi ɗan gwagwarmaya ne. Duk duniya ba inda zai gwagwarmaya sai kan malamai. Sai ya kafa hoton malami yana zagin malamin, yana aibata shi. Sai ka ce malamin bai da alheri. Hatta gwamnoni, ban ce ba su sata ba, da shugabannin ƙasa ai suna da matsala. Amma babi na adalci, idan yau ka zo ka fallasa wani gwamna da sunan gwagwarmaya, ka faɗi abin da gwamnan yake wanda bai dace ba, ko asibiti ya lalace ko makaranta ta lalace, gobe sai ka ji an gyara, ya kamata ka fito ka yaba mai, ka mai addu'a. To lallai mun faɗakar da gwamna kaza akan makaranta da asibiti kuma mun ga an gyara, to Allah ya taimake shi ya ba shi ikon gyarawa. Wai kuma idan ya gyara asibitin ko ya gyara makarantar, sai kuma a sake zuwa a nemo wani abu, bi ma'ana kamar dai an ba da kwangilar bibiyar wannan shi kadai. Kaga wannan ba adalci ba ne. Jama'a muna gane wannan? Wannan ba adalci ba ne. Wani bawan Allah mun shiga jihar Kano, shi ya raka ni na je na sayo wasu akwati. Wani malami ne, ɗaya daga cikin manyan malamai, duk kuna ganin sa a midiya, ya ce wallahi lazim malam, kafin zuwan wannan gwamna na yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce wallahi gunnan baka isa iya irin yanzu ka bi ba, a ƙasa 'yan kwacen waya da 'yan sara suka baka isa ka wuce ba, amma yanzu an gyara an sa haske. Ya ce amma wannan alherin mutane ba za su faɗe shi ba, sai dai su nemo ina ne ya gaza. Misali mutum ya yi daidai a nan, ya yi daidai a nan, ya yi kure a nan, ya yi kure a nan, in ka tashi za ka faɗa sai ka ce daidai a nan, daidai a nan, kure a nan, kure a nan. Wannan ba shine adalci ba? To mu ba haka muke ba. Yan gwagwarmayan yanzu yan gwagwarmaya ne mafi yawa yan kwangila ne, suna aiki ne da opposition. Tun da kai baka aiki ministry 10 ko 20, a ina kake samun information? Ga ka'idan musulmi, ko da na baka information cewa masallacin Dan Fodiyo ana sata kuɗi, ai information na baka ko? Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo da labari sai ka bincika. Nan fa aka ce Sheikh Balalau wai an ba shi kwangilan gyaran wata makaranta, ba haka aka faɗa ba? Ya ƙi gyarawa, ya cinye miliyan 140. Sai Allah ya tona musu asiri. Wanda aka ba kwangilan wani somtin laushi ma, garin shi ne lau ɗin gari ne. Sai ya fito ce ni ne wane kaza, wannan makarantar ni aka ba kwangila kuma na yi aikin, ga aikin ya ka komi, na ga bidiyon sa har na yi sharing sama da minti 15. Don Allah ba ji kunya ba? Kuma me yasa sai Sheikh Abdullahi Balalau kadai? Me yasa? Saboda akwai wata manufa. Da haka ko gwagwarmaya za ka yi, ka samu sincerity. Ko da kana so ka zama activist, so kana buƙatar sincerity. Ya zama kana yi ne ba wasu mutane kake wa aiki ba, kana yi ne don Allah kuma domin a gyara. Sannan idan ka tashi ba za ka zagi mutum ba ta fuskar lalata sunansa ko matsayinsa, a'a, ka faɗi abin da ya aikata ba daidai ba, amma kar ka ci zarafinsa, kar ka ci mutuncinsa. Jama'a muna gane wannan? To wannan shine abin da ya kamata ana yi. Kuma matasa, bari in gaya muku wani abu wanda zan rufe da shi saboda yanayin lokaci. Wallahi idan za ku gaya kanku gaskiya, ku gaya kanku gaskiya. In dai kuna jira ne a zo a gyara muku, to ba za a gyara ba. Yanzu a nan wurin za ka samu wanda ba su da katin zaɓe su suka fi yawa. Haka ne? Wani ya ce ma wai a garinsa yake zaɓe. Ba dole a yi zaɓe a Abuja a kada mu ba. An zo zaɓe duk kun tafi garinku. Mu ba mu da gari ne? Mu da muka tsaya ba mu da gari? Ya Kamata ba nan kake zama ba? Shugaban da yake shugabanci a nan banda kai yake shugabanta? Sai ka tsaya a yi gwagwarmaya. Amma ka tafi garin ku an gama zaɓe, kai wasu ma za gansu tika tika, mun je jefa ƙuri'a ga su zaune, wai su ba 'yan gari ba ne, mu ne 'yan gari. Ba haka ake fama ba? Dole ku tashi ku shiga cikin siyasa. Ɗazu wasu matasa sun gayyace ni wani abin nan, wani youth abin nan movement, wani tafiyar matasa da wasu mutane da yawa, very interesting. Naje saboda in karfafe su inda suke da kurakurai, tun da na zo ai zan iya gyara musu kurakurai ko kuma na san me suke yi. Idan na ce ba ruwana da su, kuskuren da ake zan iya gyarawa. Yanzu ku matasa, dan mafi yawa nan matasa ne, akwai dattawa ɗaya bayan ɗaya na gani, amma matasa kun fi yawa. Ku je ku fatsama ku shiga cikin siyasa. Wasu ku su shiga PDP, wasu su je APC, wasu su je NNPP, wasu su je APGA. Ba wata jam'iyya ta Allah. Da mai alade da mai hoton littafi duk ɗaya ne. Ba wata jam'iyya ta Allah, babu wata jam'iyya ta annabi. Sai dai mutumin da ke cikinta ya iya zama na Allah, ya iya zama nawa na annabi. Kada wani ya zo ya yaudare mu, wai wadda ta fara da sunan Allah, eh, wai wadda ta fara da A, wai ta fara da sunan Allah. A'a, sunan Allah ba A ba ne, alif ne. Yawwa, a koma asali. Kuma misali A, ai akwai alade, ko ba haka ba? In wannan za mu kalla. Abinda muke so a gane shine ba ta Allah. In dai baka yadda cewa ba ta Allah ba, to za ka taba kanka wahala. Babu ta Allah, babu ta annabi. Ku je ku shiga cikin siyasa da niyyar kawo gyara. Idan wani yana PDP, kar ka ɗauka kai kai ne na Allah, shi ba na Allah ba ne. Ko wani yana APC, ka ce jam'iyya azzalumai. A'a, ba wata jam'iyya azzalumai, duka akwai azzalumai. Kuma ai the same azzaluman ne suke tsalle daga nan su koma nan, su koma nan. Ina gaba wasu sabbin mutane ba ne. Su kada mu rena kanmu, mu wulaƙanta kanmu. Kana makwabci na ko dan uwana, in ta gaba da kai for no reason, ba wani dalili. Amma ni ina so in ga matasa sun shiga siyasa. Abinda na gani ɗazu a wurin matasan na ya ban sha'awa. Na san cewa muna da bright future na al'amura za su gyaru in dai matasa da kan sacrifice su zo su yi abin da ya dace su shiga, to ya fi wanda zai zo ta Facebook yana zagin mutane. Kwanan nan nake ji, wai labari nake ji, ban san abin da, amma abin da ya zo gare ni, wasu matasa ke fitowa suna zargin wani bawan Allah, Alhaji Shehu Buba, Sanata Shehu Buba, sanata da ke wakiltan Bauchi South. Wallahi mu ba mu san komi gare shi ba sai alheri. Tun daga rasuwan Sheikh Al'adamawi yana cikin wanda har yau bai daina taimakon gidansa ba, kuma baya so a faɗa. Yanzu haka in ya ji na faɗa ba zai ji daɗi ba. Mun dai san Sheikh Al'adamawi, malamin mu, ɗaya daga cikin manyan malaman mu da ya rasu, ya rasu ya bar bashi da yawa. Bawan Allah nan shi ya biya bashin duka, kuma baya so a sani. Menene matsalar gidan malam? A faɗa mai zai yi. Masallatan da yake ginawa, Sanata Shehu Buba, Allah kaɗai san adadin su. Ɗan adam ne, a iya samun shi da daidai, a iya samun shi da kuskure. Shi ya ɗaukan makansa cewa wannan matsala, a matsayin shi na Bafulatani, zai shiga cikin wannan matsalar ta Fulani da manoma da rigingimun nan, ya ga abin da zai yi ya kawo sauƙi. Mu abin da muka fahimce shi kenan. Amma sai ana cewa shi ma yake sponsoring. Me yasa muke da zargi? Duk maganar da ka faɗa fa za ka maimaita gaban Allah. A nan duniya ma an kai ka wajen DSS ka kasa bayani. Mala'iku ba DSS ba ne. Yauwa, DSS kansu za su sha duka wajen mala'iku ba su ba Allah ba. Ko ba haka ba ne? Amma mala'iku su mala'iku ne. La ya asuna Allah ma amarahu. Mutum ya kiyaye. Ka duba Asadus Sunna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Da fa Dr. Ahmad Gumi shine yake shiga dajin nan yana wa Fulanin nan wa'azi. Akwai makaranta ɗaya da yake da ɗalibi sama da 2,000. Makaranta da aka gina musu a daji, ana koyar da su, da yawa sun aje makami sun tuba. Sai aka ce shi ke ɗaukan nauyin su ma. Ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi wai shi ke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Wallahi da yawa mu ba mu da adalci. Dr. Ahmad Gumi, ko da kana da matsala da shi, na sha faɗa, ba komi da yake faɗa na yarda da shi ba, amma dai akwai abin da dole kai masa adalci. Yadda mahaifinsa yake mai gudun duniya, wallahi ya biyo mahaifinsa gudun duniya 100%. Dr. Ahmad Gumi, ko baka san mutum dole ka mai adalci yayi.
Ko da yana da ra'ayin da kuka saba, saɓani a ra'ayi, matarka ba ku sabawa a ra'ayi, me yasa kuke tare? Ai ba dole sharaɗi sai mun haɗa a ra'ayi ba ne za mu zauna tare. Jama'a muna ganewa? Don haka aka ce shi yake kitsa abin ba sai ya daina. Asadus Sunnah duk mun gan shi a daji har tura mota suke, wai an gan shi abin nan jakukkuna fa, dan agaji da uniform, agajin mu fa na ƙungiya da uniform, kayan malamai ne fa, daga hotel yake loda a mota za su dawo gida, wai amma kuɗi ne a ciki. Eh? A ƙasan nan ba a ce Tinubu ya tura wa malamai kuɗi ta Ofe ba? Wawaye ba su yadda ba? Wai ta Ofe an tura musu miliyan 17. To ni miliyan 17 kwana nawa za ta yi mani? Ba inda za ta miliyan 17. Amma ba a faɗi wannan ba? Wai an raba malamai 17 miliyan ne ko 18 miliyan ne ta Ofe, 16 ko ta Ofe. Wato mutanenmu suna da wauta. Yanzu wannan kuɗin da suke magana, misali yanzu an kira malamai daga Sokoto, daga Zamfara, daga ina ne, malaman ƙasa, a zo a tattauna akan matsalan nan, a ga yadda za a warware ta. Yanzu dan mutum ya zo daga Sokoto ko Zamfara ko Maiduguri ko Yobe, sai aka ɗauki 100,000 aka bashi, don Allah ba kuɗin mota aka bashi ba? Yanzu na baro iyali na tun Juma'a daga Yobe, na wuni ina tafiya, na zo Abuja, na kashe wannan wunin, dan na shiga mota za a fasa cin abinci gidana? Ran da zan koma Monday shi ma na kashe yinin, ba yini biyu ba, an yi mitin Asabar Lahadi, ba yini huɗu ba. To yanzu kuɗin abincin kwana 4 cire min ita cikin 100,000, banda kuɗin mota. To wannan shine abin da za a zo ana sa kuna zagin malaman addini a kai, babu wani dalili takamaimai. Ƙasan nan babu jami'an tsaro, jami'an tsaro ba su gano ana abin nan ba, sai kai ka gano. Ta ina ka gano in banda ƙarya da jahilci? To yanzu cikin irin yaran ne masu wannan, wani ya fito ce ya rantse da Allah, billahi lazi Shehu Buba shi ke ɗaukar nauyin ta'addanci. Da aka kai shi bayani, yana kuma neman lauya ya taimake shi fito da shi, yana nema a taimake shi a fito da shi. Haka kawai ka jefa kanka cikin masifa. Na ji daɗin ɗaya daga cikin matasan gwagwarmayan ya fito ya yi wani voice, ya ce wallahi yana tuba ga Allah, kuma ya yi nadama da yawa NSA Alhaji Nuhu Ribadu da ya masa sharri. Ya ce bai da hujja kan abin da ya faɗa akan Nuhu Ribadu, don haka yana nema in za a samu hanya a taimakai a tura wa Nuhu Ribadu ta hujja. Wallahi ku guji zargin mutane ba ku da hujja, kuma zargin hada malamai, malaman addini. Malami fa, shugaban majalisar malamai na Izala a nan jihar Zamfara, abin nan na capital na Zamfara, Gusau, bawan Allah nan yana gida ko takalmi bai da shi, saboda kawai labarin ƙarya. Masu irin bangan nan suka zo suka kira shi, ana so a ga malam. Ya ce to shikenan, bari ya sa takalmi, suka ce a'a. Bari ya sa hula, ka ce a'a. Barawo ne? Shugaban malamai na local government gaba ɗaya fa. Eh, mada. Aka ɗauki malamin nan ba takalmi ba hula, ba bincike, kawai sai dai a labari ya dawo an daddatsa malamin na amai gunduwa gunduwa. Tambaya, a ina Allah ya baka dama kai haka? Ai musulmai ne mu, ga mu ga ka zo ka ba mu dalili, mu ɗauka ma yana da laifi. Babu kotu? Eh? Babu 'yan sanda? Babu tsarin mulki, babu constitution a ƙasar nan? Yanzu wani mutum ne yake da dama mutum cikin iyalinsa ka ɗaukai ka mai gunduwa gunduwa? Idan aka je gaban Allah kana da bayan da za ka yi ya fidda kai? Yanzu in banda ana so a zauna lafiya, mu za mu yadda da wannan ne? Ba za mu yadda ba. Amma aka haƙuri haka, irin haka nawa aka yi? Yau fa idan mutum baya ƙaunarka a kasuwa kawai sai ya ce wa mutane wannan ya zagi annabi, ba bincike sai a kashe mutum. Ba haka ake yi ba? Wato annabi ya zama abin wasanmu kenan? Ai tambaya kenan ko? Haka ya kamata? Wallahi mu kiyaye, Allah ya gyara zuciyarmu. Na san lokaci yayi kuma ƴan uwa sun yi haƙuri. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan fitintunu da ke faruwa a Najeriya, ya Allah ba mu iyawa, mun gaza.
Ba mu iyawa ya Allah, kai kaɗai ke iya mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka kiyaye mu, ka tsara harshen mu daga cin mutuncin mutane. Allah, ka tsare harshen mu daga ƙulla mutane sharri. Allah, ka cire mana hassada da gaba da ƙyashi a zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.